Qala Yahya, qala Malik, as-sunnatu indana, to abin da yake aikace a wurin mu sunna, anna kulla man shariba sharaban muskiran, duk wanda ya sha wani abin sha wanda yake na kawo maye, fasakira, kuma ya bugu, aw lam yaskar, ko bai bugu ba, faqad wajaba alaihi al-hadd, to lalle haddi ya wajaba kan shi, ba sai mutum ya buga ba, ya bugu. Duk wanda ya sha wani abu da yake ana buguwa, ko da da sha bai buguwa, to sa mai bulala 80. Haka musulunci ya tsare al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya, aka haramta duk wani abu da ya zo da yake taɓa ƙwaƙwalwa, ba ma giya kaɗai ba, har irin su cocaine ɗin nan, su amphetamine, duk dai wani abu da ke buga ƙwaƙwalwa, wannan musulunci ya zo haramta shi. Wani da nassi shine khamr, wani da ƙiyasi shine cocaine da amphetamine, LSD da sauransu. Sai kawo muna tsafta cikin al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani abu da aka lura, muna da wasu abubuwa wanda addini ya kare muna, abubuwa da yawa wanda mu ba ma ganin shi. Ciwon AIDS ɗin da kuke gani, sida ko? Kun ga hijab ɗin da ake da raba maza da mata, namiji bai gaisuwa da mace ko? Ba ƙaramin kare mu yayi, domin ciwon AIDS aga ya fi yaɗuwa a Najeriya ɗin nan, ya fi yaɗuwa a ƙasashen da musulmai ba yawa na kudu. Sannan ƙasashen arewa can sama kamar Katsina, Zamfara, Sokoto da sauransu, bai yaɗuwa da yawa. Amma irin su Kaduna, Nasarawa da yake haɗe yake ko, to su ne ɗan tsaka-tsaki, wanda dai ya nuna cewa lalle musulunci na kare mu daga abubuwan da babu sani, kamar yanzu shayen nan. Shi yasa mu yi ƙoƙari don Allah, duk wanda muka ga yana so ya gurɓata muna ɗabi'ar mu, wallahi ba ƙaramin cuta yake yi ba. Masu kawo muna alfasha da munkar a cikin al'umma, kamar yan nan yan Kano, Kannywood ne ake kiransu? Kannywood, irin wayannan mawaƙa. Da yaushe zaka ga mawaƙin mu, in kaga ɗan ƙwairo zaka gan shi da mata suna rawa? In kaga Shata ma, Shata ma da yayi ɗan abubuwa, kana ganin shi da mata? To ya mawaƙan mu matasa yanzu su ya suke? Mufsiduna fil ard. Sai an zo ciwon AIDS ya kai irin na kudu in ba mu yi hankali ba. Kuma hana shan giyan nan ba ƙaramin aiki ya yi ba. Na tuna lokacin da aka yi shari'a Zamfara, har taimako wanda ba musulmi ba, gwamna yake gaya mu, wata mata ba ma musulma ba ce, ta zo tana godewa, ta ce ta ji daɗi da aka kawo shari'a a Zamfara. Ta ce da mijinta in ya samu albashi ya je club ya dinga shan giya, da kyar take samu abincin cefane, amma tun da aka hana shan giya, in ya samu albashi sai ya zo a sayi abinci a ƙoshi. Eh? Sosai. Saboda haka wannan abubuwan da kuke gani, abubuwan da musulunci nan yana kare muna rayuwarmu ta duniya kafin ta lahira. Saboda haka ba maɓannaci da ke gurɓata al'umma kamar mai kawo fasikanci da alfasha da munkar. Kun ga shari'a nan da ta zo da ta hana giya ko, aka dinga fasa kwalban giya, ba ƙaramin rahama da alheri ta kawo mana cikin ƙasa, ta wanke ƙasa. Yanzu sai dai a yi shaɓoye. To ya kamata ci gaba da ƙarfafa shi, addini, giya ga za mu zo haddin abin da ake wa giya. Saboda haka,